Shugabanninmu da Allah ya bamu, 'yan majalisar tarayyar mu, sanatocinmu, za ka ga cewa su ba ta mu suke yi ba, ta abin da za su samu suke. Shi yasa duk abin da Bola Tinubu ya zo da shi, sai su hau kai su zauna su ce shi kenan, ba magana tunani. Mu kuma da ike ilimi bai ishe mu ba, akwai sokanci, akwai sakarci, mu zo mu sake zaɓar su. Za su taho da kuɗi yanzu ɗimi-ɗimi, za ga an ɗan majalisa ya tara kuɗi a gabansa, miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza. Shikenan, mutane yanzu ana sayan mu da yunwa, ana sayan mu da talauci. Wannan abun baƙin ciki ne. Kuma duk abin da zai baka, duk abin da ɗan majalisa zai baka, wallahi ina jin idan ya maka da ya yi maka wata ɗaya ya ƙare. Sauran wata 11 waye yake tafi da al'amuranka? Allah. Amma ka baka san haka ba. Wannan shine matsalar mu. Muna da jahilci, muna da gajeren tunani, muna da sokonci. Shine maganar da take damun mu arewa. Mu da muke gaya musu gaskiya, za ka ga an fito an ce to ai su kwamanda ɗin nan su sai su ce kaza, sai su ce kaza, bayan su suna zuwa suna samun kuɗi. Amma da yake masu faɗar sakararru ne, mu ba mu zauna haka kamar 'yan siyasa ci banza ba. Mutane ne mu masu sana'a, mutane ne mu waɗanda muka san kanmu. Ka san ni da yake ɗan ƙauye ne, har da na shigo birni ba na sa zuciyar wani ɗan adam zai taimake ni, domin na san na baro iyaye na a ƙauye. Taimako na shine kawai in yi ƙoƙarin ya zan yi in rufa kaina asiri. Shi yasa ba sana'ar da ban bi da na shigo birni. Ka san duk galibin mutanen ƙauye mun shigo birni da sana'ar mu, saboda nan mun zo mun samu ba uwa ba uba, sai dai kai ƙoƙarinka da sauransu ya fitar da kai. Shi yasa ka ga Yauwa, shi yasa ka gani ba rago ba ne kwata-kwata kwata-kwata.
Soja malamin kansa.
Inda ragwanta take ba na nan, kwata-kwata inda zaman banza yake ba na nan. Shi yasa ka ga Ubangiji ya kawo ni wannan lokaci, alhamdulillah. Na huce in taimaka kaina, ina taimaka ƴan uwana, ina taimaka sauran al'umma annabi. Wallan Allah ina maka godiya. Amma da za zama sakarai irin sauran mutane da suke zama sakararru, su zauna wai wata karin maganar rashin ilimi, wai randa kina daka Allah ke baki ruwa. Ai ba yanda za a yi ka ajiye randa a cikin ɗakin ka, ka zuba maka ruwa, ka zuba mata ruwa ba, Allah ka ce wai ya zuba mata ruwa, ƙarya ne. To don haka dole mu tashi sakarcin nan. Ka duba Hassan Usman Katsina, akwai lokacin da na ji yayi wata hira yake cewa ɗan sarkin Katsina ne shi, amma ciyawa yake yi izo isayar isaiwa masu dawakai su saya a wajensa. Kaga irin wannan, da a ce mun samu irin waɗannan shugabannin, ba za su yi mana irin wannan zancen banzan ba, ba za su wayi gari su mai da mu kamar wasu dabbobi ba. Hassan Usman Katsina ɗan sarki ne, amma ciyawar doki yake yi ya zo isayar da ciyawar don ya ci da kansa. To da kowa haka yake, wallahi tallahi waɗannan shugabannin ba za su raina mana wayo ba. Amma mutane sun zo sai zaman banza da surutun wofi da jafa'i. Ka ɗauki wannan tsurku ka kai wa wannan dan a baka kuɗi, ka ɗauki wannan munafunci ka kai wa wannan dan a baka kuɗi. Haka kuma siyasar take. Siyasa ai ba siyasa ake yin ba yanzu, shirme ne da sakarci. Saboda yanzu galibin 'yan siyasa da kake ganin 'yan siyasa ne sun zama 'yan tsurku. Su ɗauki bayanin abokin adawa su ce kai ai wallahi ranka dai an yi kaza, an yi kaza, shi kuma ina dariya, to zai ɗauka i baka. Ai 'yan tsurku ne 'yan siyasa yanzu.
Amma kwamanda, ba amfani kake da siyasar ka wajen neman kwangila ba, kamar yadda wasu suke ganin cewa a cikin siyasar kake yin sana'ar taka?
A to A to idan na nemi kwangila ta sana'a ta siyasa, ai na zama jarumi. Haka kuma ka san ni manomi ne, ka san ni ɗan kasuwa ne, ka san ina da rumfuna da nake sai da abubuwa nawa na kai na rumfunan, ba wai haya nake ba. Ina da rumfa akalla za ta kai wajen guda 10.
A yanzu haka?
A gobe haka a nan Civic Center, ka je ka gani.
Ashe tudu biyu kake ci ke.
Ai ni tudu uku ma nake ci wallahi, ga noma, ga kasuwanci, ga kuma siyasa, ga kuma kwangila.
Ga siyasa.
Shi yasa ban mai da siyasar wata tsiya ba. Ba zan zo in ta maka fadanci ina maka wani Allah ya kiyaye ka baka isa ba. Babu dan siyasar da ya isa, ko ina da mulki in ringa Allah ya kiyaye ka, Allah ya kaza, ko in ɗauki magana wani in kai maka dan ka bani kuɗi, ƙarya kake. Duk abin da zaka bani watakila ni ma ina kyautarsa, daga ₦1 zuwa 10,000, 20, 50, 100, har zuwa miliyan ina kyautarta. Ba duk ɗan siyasa ne zai zo ya baka miliyan 1 ba, sai dai in ka kai babban munafiki to sai ya iya baka.
Amma da kace waccan magana ta wai tsurku yawanci shi yake ba su ƙofa ko dama A gurin waɗannan manya-manyan 'yan siyasar.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wasu za su ce to kar fa a ce ya za a yi a ce irin waɗannan abubuwa, maimakon a ce zaburarwa da haskawa su masu mulki ko masu iko hanya da za ta taimaka wajen ciyar da rayuwar al'umma gaba, shi ne abin da ya kamata a ce ku 'yan siyasa ku ne.
To wannan babu, ina so in gaya maka mutane sun lalace. Yanzu ni ina shi yasa kaga cewa ba duk ɗan siyasa yake mu'amala da ni ba. Saboda duk tsisarka, duk burin ƙasarka, zan gaya maka gaskiya. A lokacin da ka san akwai wani bidiyo da aka haska shi lokacin da nake Maka, na je na kai wa Atiku ziyara da sauransu. Mutane sun yi mamaki.
A wannan tafiya
A wannan tafiya, bayan mun gaisa da shi na ce, to ranka daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya riko da hannayenka, dama na zo ne mu gaisa da kai. Mutane suka yi ta mamaki, ga kusan mutane masu yawan gaske, kowa ina so sai ya je ɗaki ko dan a yi masa alheri. Amma wala a nan take nan ka gaisa da shi, na ce to na zo ina maka fatan alheri, dukkan bukatunka Allah ya biya maka. Na ce sai an jima. Mutane da yawa suka yi ta mamaki saboda ban je wajen sa wallahi dan ya bani ko kwabo ba.
Kai ba ku ɗan keɓe misali kun ɗan yi ƙus-ƙus.
Babu. To ai ni ba ni da wannan buƙatar. Ni a shirye na je Saudi Arabia, ko wata 2 zan ko wata 3, wallahi ba zan galabe ta ba, saboda na je a shirye, ba bara na je yi ba. Duk wani mai mulki da ka je ba roƙo ya je yi ba, to ni ma roƙon na je yi. Kuma duka wajen wa muka je? Wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka akan me zan sake ka, akan me zan saki Allah in zo in samu wani ɗan siyasa zancen banza, in zo ina maka fadanci, in maka fadanci a gaban Allah? A Najeriya ma ba muka fadanci ba, balle a gaban Allah da kai ka zo wajensa kana nema, ni ma na zo wajensa ina nema, sai me? Wallahi mutane suka yi mamaki da dama. Na ce na zo in maka fatan alkhairi. To shine ma da sauransu.
To amma wannan yana alamta cewar kai ka fi son ma Atikun kenan ya kai labari da wanda suke jam'iyyarka.
Na rantse maka da Allah ne, abin da isa kowane ne zai zo ya kawo zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, ko musulmi ko kirista, wallahi ina fatan Allah ya kawo shi. Shi ma Tinubun idan zai canza rayuwar mutane, Allah ya biya masa buƙata. Amma halin da ake ciki yanzu, muna da buƙatar shugabanni su ji tausayin al'umma. Shi yasa a to ba na zaɓi Tinubu ba. In aka ce ma misali zaɓe, na zaɓi Atiku, mai abin kunya? Atiku ɗan arewa ne, ɗan uwana, musulmi ne, ɗan uwana, uwa inda Tinubu yake musulmi ɗan uwana.
Daidai kenan in ka zaɓi Atiku.
Dan na zaɓi Atiku Daidai ne, ko ba jam'iyyar mu ɗaya ba.
Ba jam'iyyar ku ɗaya ba.
Mutane sukan mancewa su wane ne wai muke koyi da su ne akan demokuraɗiyya. America, General Colin Powell, lokacin da Barack Obama zai shigo ya tsaya takara, ca ice ba zai yi nasa na Republican ba, Barack Obama zai yi da ike cikin Democrat. Kuma haka yi, kuma ka sani minista ne fa na harkokin waje, amma ya ce ba zai yi ɗan jama'iyyarsa ba, don haka ga wanda zai yi, Barack Obama. Ba su muke gadara sun koya mana demokuraɗiyya ba, kuma har yanzu tasu muke yi. To don haka idan na zo na ce zan yi Atiku, me laifi na? Atiku ba ɗan Najeriya ba ne?
Laifin kaɗai shine kamar ka yi wa jam'iyyar ka zagon ƙasa, ko kamar yadda suke faɗa cewar idan kana jam'iyya A ka je ka ce a zaɓi jam'iyya ba ko ka zaɓi jam'iyya ba, kamar ka yi anti-party kamar yadda suke faɗa.
A to idan antifati ne, ya shugabannin su kansu su suka buɗe hanya antifatin, saboda ba sa wa al'umma adalci, ba sa wa 'yan jama'iyya adalci, ba sa wa talakawa adalci. Don haka su suka buɗe antifati.
Shi yasa kuma kuka yi kokawa da su?
A'a, ba don wani abu, ni ba zan koyi da shugabannin galibi waɗanda suke da ruwa da tsaki a Najeriya ba, amma ina koyi da adali, ina koyi da mutumin da nake sa zuciya zai wa al'umma adalci, zai kishin ƙasa, ya kishin al'ummar ƙasa. Wannan ba sabon abu ba ne. Don haka idan ma na zo na ce zan yi Atiku, maye laifin kwamanda? Kwamanda ɗan Najeriya ne. Ina da ‘yanci in yi duk mutumin da na ga dama, ina da ‘yancin in yi jama'iyyar duk da na ga dama, ina da ‘yancin in fita daga jama'iyyar da bana so in koma wata jama'iyya da nake so. Ina da ‘yancin zan ce ma gaba ɗaya jama'iyyun bana yin su, amma zan zo in jefa ƙuri'a ga wanda na ga ya cancanta. Duka wannan tsarin mulki ya bani.
Wai an kai magaryar tikewar da kwamanda zai iya cewa shi yanzu ya yanke ƙauna ga abubuwan da duk yake baiwa gwamnati da mahukunta a jam'iyyarsa ta APC shawarwarin yadda za a kawo ƙarshen matsalolin da kace idan aka gyara za a ka iya ci gaba da tallata jam'iyya.
To fatan mu Allah ya sa su gyara ɗin. Idan suka gyara, gyaran shine wahala a wajensu. Saboda duk lokacin da kake cewa ga hanyar da za su bi su yi gabar, to su sai su bi hanyar yamma. Haka galibi shugabannin biyan buƙatar su suke nema, ba abin da zai kawo wa jama'iyyar ci gaba suke nema ba. Idan abin da zai kawo wa jama'iyyar ci gaba APC, ai na daɗe ina faɗa ga gyare-gyaren da za a yi, maganar tsaro, maganar tsaro, maganar tsaro, maganar tsaro, na daɗe ina faɗa. Wannan har ake ganin bai kuma ta ake cewa ma ni ba ɗan kishin jama'iyya ba ne. Amma tunda ni ba za a ce mun ni ba ɗan kishin talaka ba ne, ba ɗan kishin addini na ba ne, duk abin da mutum zai faɗa ya je ya faɗa, baya bani tsoro, bana kuma tunanin mai isa na faɗa. Ina nan akan
Wato baka damuwa da kallon da ake ma cewar kamar fuska biyu kake yi a jam'iyyar taka?
Wallahi bana damuwa. Su kansu shugabannin idan fuska biyu ne, su ne fuska biyu, domin sun yi alkawarin za su ba talakawa tsaro, za su ba mutane ruwan sha, za su gyara musu hanya, za su sauwaƙe musu tsadar rayuwa, amma har yanzu jiya yau. To don haka su ba su yi laifi ba, sai ni kwamanda dan na ce ina da ikon da zan yi duk abin da na ga dama game da rayuwata, sai ka zo ka ce mun mai isa haka.
Amma waccan magana da kake ta yi ta tsaro, ta tsaro, kana magana akan waɗancan su zaɓaɓɓu, wataƙila 'yan majalisu da shauransu, wanda su ba su da ikon zartaswa, amma akwai waɗanda su a ɓangaren zartaswa suke, kama daga ministoci da waɗanda suke jami'an manyan hafsoshi ne na tsaron wannan ƙasa, da kuma ma masu ba da shugaban ƙasa shawara.
To
Duk kana nufin duk sun gaza yawan da suke da shi daga arewa?
Barin gaya ma gaskiya, 'yan majalisar tarayya da sanatoci suna da ƙarfin mulki fiye da na Bola Tinubu.
To ta yaya?
Saboda idan suka shirya, idan ya kawo bil ko ya kawo wani abu, suka ga ba daidai ba ne, suka yi gyara, suka yi gyara, suka ce ga abin da za a yi. Idan ya ƙi gyaran ya komo musu da su, suna da ikon da za su sake yin gyara su koma masa da shi. Idan bai sa hannu ba, idan suka zo sa hannun ƙarshe suka sa, bai isa ya ce ba daidai ba ne. Kaga kenan ai suna da ruwa da tsaki. Amma dukansu gaba ɗaya sai kaga sun zama kyanwar lami, saboda biyan buƙatar aljihunsu da biyan buƙatar kansu. Sun lalace, sai ka rasa ma wai ina 'yan majalisa suke.
To amma sai sun samu goyon bayan shauran mambobi wanda ake magana cewar sai sun samu majority a majalisa.
Ina sanatocin suke? To ai da a ce da kishin da za a samu majority. Sharri ne na 'yan majalisa, ba su da kishin ƙasarsu, ba su da kishin al'ummarsu, sai dai kishin kansu. Amma ba da haka ba, bala'in da yake samun mu a arewa. Kaga ina jin majalisa fa muna da kusan kashi 2/3 na majalisar tarayya.
A APC kenan?
A APC da PDP gaba ɗaya, muna magana arewa ne, state 19. Idan ka ɗauki 'yan majalisun da muke da su, kusan mun fi waɗancan Yarabawa da Inyamurai da South South yawansu. Amma saboda samun yawan ya zama kamar kumfar teku. Da kishin ƙasa suke da kishin arewa, sai su tsaya su yi mitin su ce mu fa arewa ga abin da muke buƙata. Zaman lafiya muke buƙata, idan ba haka babu wani abu da zai sake gudana a ƙasar nan. Wallahi wallahi za a yi. Amma saboda ragwanta, saboda kada a ƙi baka tiket gobe ka dawo, kuma bayan goben ta Allah ce, jiyan waye i baka tiket ɗin? Allah ne ya baka. Ko shugaba ya baka, to Allah ne ya baka, ba dan Allah bai baka ba shugaba ba zai baka ba.